To ga dai damben nan fa an kuma komawa wani dambe kamar yadda kuke kallo. Ga dai damben nan ana bugawa. Ayya ayya, gashi nan dai kamar yadda kuke kallo.
Allah arke haka Allah ya yarda.
Ga dai damben nan ana yi.
To
To masu kallo, kamar yadda kuke kallo, gashi nan dai, alhamdulillahi alhamdulillah, mutane sun ba da haɗin kai, kowa yana ta karɓa hand sanitizer a hannun shi ana shashafawa kamar yadda kuke kallo, saboda sakamakon taron da aka fara shiga a cikin gidan wannan dambe. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Gashi nan dai kowa da kowa, su Aliyu Jari da shi da abokinsa suna bi suna zazzawa mutane wato hand sanitizer a hannunsu saboda sakamakon cuɗaniya da ake yi da jama'a. Mun gode, Allah saka.
Karbi karɓi. Yawa.
Da arshe ta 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 ba ka ba suna na gode. Allah shi ka ba ga da mota gara da na gaishe ka kare ga ashafa dan garba. Na gode ma da rafi na ina fara halin kyauta kai ma na Shehu Ibrahim Shehu na gode. Kai mai sabon ne a tare sashe uban wada kashe kanta. Shagwani yana gudu. Shagon bisi na gudu. Kaga matasa masu gaishe ku. Allah shi ka maganin motowa inda rai gaba. Tafi a guda guda mai gari. Kama alana guda guda ci fasa riga. Ta hada bege wanga shaguwa ne.
Dogon inda Michael, ya kamata ku fito, jama'a sun taru, lokaci ya da za a
Dogon Tofik, dogon ayya, an yi ragas.
Allah to ga dan nan ha. Shaugan hoton dan mu za.
Dogon autan dan mun da Dogon Tofik shikenan, wato Dogon Tofik ya bi.
Samal ala ana ba ala da kai ba. Samal ala ana ba ala da kai ba. Da kai ne ke zaka hada ada sarki. Faɗa ma baba ada sarki mun gaisa. Baba ada sarkin tauri mun gaisa da shi na alamai turaye. Na garaba na Musa Allah saka. Mai sama zali zama mai hana bangalo zanzana. Na gundumi na gode ba bangalo alƙiya mai shanu. Kwalken bugun kalanda bare tsoro. Kwalken
To ga dan banan fa.
Na gode saraki, na gode bari na ba da halin girma. Saraki ya daɗe kullum.
Saraki kai kale ka saraka sarki. Ga dace juna nan shi na kallo na baba Alhaji Salatu mai asaralle.
Shagon Bagon Buma.
To shagon babu. Mun tai nan mun tai nan, ka san nan ne, na san nan ne, ka san waƙa ta.
Shagon Duba.
Babu kai ma haka nan.
Shagon Duba.
A ba da rai a huta da gudu, da an ba da rai gudu ya ƙare. Maganin a faɗa a masa. Duk wanda zai mutu za a
A Garko Bagon Buma daga ɓangaren Gurmada kamar yadda kuke kallo. Wannan dambe an riga an saba shi kamar yadda kuke kallo. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Garko Bagon Buma daga ɓangaren Gurmada. Ga damban nan ana yi, ga yi nan fa, ga shi nan fa. Bagon Gambo shi ne daga ɓangaren Kudu. Garko Bagon Buma shi ne daga ɓangaren Gurmada. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Ga damban nan ayya, amma ba ya kamata duka bai same shi ba. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga damban nan ana yi kamar yadda kuke kallo. Ayya, ya same shi amma fa ina bai samu nasara ya bige shi ba. Ga labarin nan ya rabu.
Zaki ina mazan da. Gashi ya na ko dakata. Na gode na san bagiwa na gode.
Ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo. Garkuwa Bagon Buma shine daga ɓangaren Gurmada.
Sarki ka kyauta abin da kai, na gode na alamai da ina fa.
A wani Gambo Gambo, Bagon Gambo shine daga ɓangaren Kudu. Ga dai lambar nan, wallahi ga lambar nan ana bugawa kamar yadda kuke kallo.
Gode malawai ya kyauta ya da ya me. Akwai kisa. Kai mai saba zane da ba buga duna ka ina. Maza mai dogo a fashe kwanya. Dona na Alhaji Lawan zabi na. Maza mai saba zale da ba zaki na ɗan tari. Kai mai dogo a faɗa goga. Saba na jango. Shamsu. Kaya aikin ku. Ba wani na san da ba sai zaɓen yaƙi. Ara da ba guda da guda ba. Ba wa yana mazan da ka ja ba ara da maganin mai ƙarfi. Shawa kiɗi kuma akwai amshi. Gaɗan bahago akwai kyauta.
Idan an gama wannan damben, za mu tafi damben dogon kyallu da Abba Shagon Roget. Idan an gama, za mu tafi autar ɗan Musa da shagon dogon inda. Za mu tafi wannan damben ba hagon mai bulala ba hagon autar ɗan Musa. Wa'annan dambayen biyar sai an buga su a nan gidan da yadda Allah yanzu yanzu.
Ga ruwa bakin kogi. Saba za na rugawa. Kaɗai hannu mai sulke.
Kaga shagon Duba
Kowa ta hosa mai kulli. Ta yaƙi mai sulke donar kai. Duk wani inda rufa makan asiri. In kawo kan ƙi abu na wahala ta fa. Saba za da dama sannan mai shafa alu. Mai sama da. A tare ba. Wajen dogon yaƙi ba je fila ba je fila ba. Ta hona ba kai gali. Ƙarfi maganin iyawa yaro, ina gudan wani gano. Sama na ba ba bara shamsu. Ta.
Ɗan dambe, ku gyara mana, ku mana haƙuri ku tafi wannan damben.
Anya baka ƙare ba yanzu. Dogo maganin mama.
Ga damban nan tsakanin Dogon Kyallu da shi da Abba Shagon Roget.
Ba mun gama da wanga.
Kamar yadda kuke kallo, Abba Shagon Roget daga ɓangaren Jamus, Dogon Kyallu daga ɓangaren Gurmada a wannan gidan dambe na Open Theater da ke Katsina.
Mun gama da kai ba.
Ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo, a Dogon Kyallu shine dogon da kuke kallo daga ɓangaren Gurmada.
Tafi da kira ka goga da yaƙin hannu.
Abba Shagon Roget shine daga ɓangaren wato ainihin Jamus.
Ku saurara, ku saurara, ku saurara, a saurara.
Ga dai damban nan, ga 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 damban nan.
Allah ji kanshi, Allah shi gafarta mai. Ba shi ba Alhaji ya ga ta mutu.
Sunan Kudawa, a gaishe ka Sunan Kudawa. Mai gida ya ansa. To ga dan bana fa, dan ba ne da barawo da mai kaya. Mustapha mai shoki yanzu jirgi ya sauke shi daga America, yana gidan nan. Mustapha mai shoki yanzu jirgi ya sauke shi daga America. Yarinya, ko da baki son kuɗi kina son gayi. Ga zaman shi, ga zaman baban gida na gidan gwamna, ga zaman Abba Otu. Yanzu jirgi ya sauke shi daga America. To ga dan nan. Sanin aiki wai rage wahala fa. Wallahi in kai sanya zaka ga sanya. Wallahi dan ba ne da barawo da mai kaya. Baba Abu na ɗan shago. To ga dan nan. A'a, nishaɗi ce wannan. Kai ka kai ka kai. Wallahi hankali, sanin aiki ko a bai kai ba, bai kai ba. Ga sanan ana cin kunama kwaɗo ku ba su wuri.
Shagon Zuba.
Dan ba ne da mai ƙarfi da mai wayo. To to to, ba kokowa, ba kokowa.
Katsina da shi Right Honorable Aminu Bello Masari da kwamishinan wasanni da kwamishina na information. Abinda nake kira ga jama'an mu na Katsina, sun san dai halin da ake ciki yanzu na COVID-19. Muna son da Allah a bi doka da oda. Abin da ya tara mu a nan doka ce da oda. In baka bin doka da oda, ko gidanka ba za ka iya kwantawa ba. Ko gidanka ma ba ka iya shiga. To ina son da Allah a ba jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya kamar yadda aka shirya wannan abu. Muna son da izinin Allah wannan dambe mun ɗauki alƙawari da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kai mu azumi. Dama in azumi ya kama, kowace ƙungiyar dambe tana ta yawo hutu sai ranar sallah. To muna ƙara godiya, muna ƙara godiya, muna ƙara godiya kuma da mutanen jihar Katsina da suke ba mu haɗin kai kamar yadda aka samu shekara 30 muke kawo wasannin gargajiya a jihar Katsina. To muna ƙara kira ga 'yan kallo su ci gaba da haɗin kan da suke ba mu. Idan aka ce ga doka, to muna son ɗan kallo ya bi ta.
Gaskiya ne.
Ya bi ta.
To, Alhaji Muhammadu, bayan wannan, a wane su ainihin wato masu shigowa, wato za mu ce kamar su jama'ar mutanen jihar Katsina, wanne ƙara tunatarwa za ka yi musu da kamar da abin da ya kamata wanda za su taho da shi wanda za su shigo gidan dambe?
yana son Eh, duk mun gaya musu.
Na'am.
Na farko, a bakin gate za su ga an aje bokiti na wanke hannu.
Na'am.
Kuma akwai face mask wanda mutum zai tabbatar cewa yana da shi. Saboda ita wannan cuta ba wai jihar Katsina ba ce, kuma ba Najeriya ba ce, duniya ce baki ɗaya. Kuma an yi confirming, an tabbatar cewa wannan cuta akwai ta, kuma mutane sun san cewa akwai ta. Ya sanya muke son mu kare, muka ba kanmu haɗin kai, to mu muka kare mu kanmu da junanmu baki ɗaya, ba mutum ɗaya ka kare ma ba. In ka ce baka yi ba, to ba jihar ba ruwan jihar Katsina ba ita kai ma ba, gidanka kai da iyalinka.
Gaskiya ne. To a ƙarshe, wato me za ka ƙara jaddadawa su, wato ita ƙarin dai godiya da ita gwamnati da ta ba ku dama na wannan wasa?
Eh, ita wannan gwamnati dama gwamnati ce ta matasa. Matasa, kamar yadda na gaya maka a baya, baka da abin da matasa ke so irin wasan dambe.
Na'am.
Saboda shi wasan dambe asali ke gare shi mai shekaru da dama. An daɗe, kamar yadda na gaya maka cewa bana muna da shekara 30 mu da fara kafa ƙungiyar dambe ta jihar Katsina. To ina tabbatar maka da cewa wannan dambe da kake gani an kawo shi a jihar Katsina. Mun kawo shi ne da taimakon Allah subhanahu wataala da taimakon gwamnatin jihar Katsina. Saboda ita ba mu goyon baya da mu zo, ta ga cewa matasa ba abin da suke so illa wannan wasa na dambe. Ya sanya muka jajirce, muka hana iyayenmu bacci, muka ɗauko makaɗa waɗanda ba su taɓa zuwa Katsina suka kiɗi ba. Akwai shugaban sarki na dambe na Najeriya baki ɗaya, Alhaji Ɗanmoyi, zai zo. Akwai matashin makaɗi, wato Rabi'u ɗan Ibrahim ɗan Gulmi.
Na'am.
Shi ma Alaska zai zo.
Alaska kenan.
Shi ma bai taɓa zuwa Katsina ba. Shi ma mutumin matasa ne.
To duk sun halatta sa, shi ya halatta yana wannan gida?
Yana nan gidan, yana nan.
To alhamdulillahi. To masu kallo, kamar yadda kuke kallo, Malam Muhammadu kenan muka tattauna da shi, wato a kan godiya da yawa gwamnatin jihar Katsina da kuma ku 'yan kallo wayanda kuke bibiya kuke kallon abin da yake faruwa, da kuma albishir da ya kare muku na buɗe wannan gida da aka yi na damben jihar Katsina. To Malam Muhammadu, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Godiya muke.
Yawa.